وسلم على خير خلقك نبينا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 26 ga watan Safar, bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wanda ya yi daidai da 10 ga watan August shekara ta 2026 miladiya ta Annabi Isa. Za mu ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin, wanda yau insha Allah zai zama a wannan zangon shine karatu na ƙarshe. Za mu ɗan yi hutu saboda gabatowar watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun san lokaci ne da yake ɗaukan hidindimu da yawa na gudanar da maulidi da sauran ayyuka da ake gudanarwa na murnar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda aka sani, satin da ya gabata mun shigo babu sidiki da mun karanta hadisai kamar guda huɗu a wannan babin, wanda yau insha Allah za mu tashi a hadisi na biyar cikin babin, kuma hadisi na 58 cikin wannan littafi, wanda aka ruwaita daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, a gaza nabiyyun min al'anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alaihim, wani annabi cikin annabawa, in ji ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su gaba ɗaya. Faƙala liƙaumihi, bayan ya je wannan yaƙi sai ya faɗa wa al'ummarsa, la yatba'ani rajulun malaka bud amra'atin wa huwa yuridu an yabniya biha wa lamma yabni biha. Yace kada wani mutum ya biyo ni, malaka bud'a imra'atin, wanda ya mallaki a aure na wata mata. Wannan kinaya ce na aure. Wato idan aka ce malaka bud'a imra'atin, da in za a fassara da Hausar kai tsaye sai a ce ya mallaki gaba, ya mallaki gaba ta ya mace. Ita kuma gabar da ake mallaka ta ya mace ita ce gabar da take halatta wa namiji kusantarta. To wannan kinaya ce zuwa ga aure. Sai ce ya mallaki gaba, wato ya yi aure kenan. Wa huwa yuridu an yabniya biha, yana so ya tare da amaryarsa, walamma yabni biha, amma bai samu ya tare da ita ba. Wanda ya zama a cikin wannan halin yake, sabon ango ne bai tare da amaryarsa ba, kuma yana so ya bi wannan annabi yaƙi, to kada ya bi shi. Wala ahadun bana buyutan lam yarfa suqufaha, sannan haka nan mutumin da ya gina sabon gida bai gama rufin gidan ba, to walam yarfa suqufaha, bai gama rufewa gidan ba, abin nufi bai gama kammala finishing ɗinsa ba, da shi da iyalansa suna fatan samun matsuguni, to sai kuma ga shi wannan annabi zai fita wajen yaƙi, to sai ya ce wanda yake wannan gabar ba sai ya bi shi ba. Wala ahadun ishtara ganaman, sannan banda dukkan wani mutum wanda ya sai tumaki ko awaki, aw khalifatin, ko ya sai taguwa mai ciki, ita ce khalifat, Ko ya sai taguwoyi, taguwa masu ciki, jam'in khalifa kenan. Khalifa guda ɗaya ita ce taguwa mai ciki. Khalifat shine jam'in taguwa, tarin taguwa masu ciki. To wa huwa yantaziru aulada, yana jiran wannan taguwa da ya saya masu yawa, yana jiran su haihu. Shi ma ba zai bi wannan annabi yaƙi ba. To wannan a shari'ar shi wancan annabi kenan, wanda mun san cewa a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda aka ɗauke wa yaƙi ba waɗannan ba ne. A makaho, marar lafiya, gurgu ko laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun, haka har zuwa ƙarshe. Idan haka wannan ana karanta shari'a ne ta annabawan baya. Ita kuma ƙa'ida sananniya shine shari'ar annabawan baya tana lazimtar mu ne in ba a samu abin da ya goge ta a cikin shari'ar mu ba. Shari'ar annabawan baya tana zama madogara wajen mu in ta zo cikin littafin mu, ma damar ba a samu wani abu da ya goge ta ba. Amma idan aka samu wani abu da ya goge ta, ya canza ta, to wannan shari'ar ba ta lazimtar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ce muhimmiya, saboda sautari za ka samu akan karanta athar wanda za ka ga an jingina ga wani annabi daga cikin annabawan baya. Idan an karanta kissar wani annabi, in wannan abin da annabi ɗin ya aikata yana ƙarfafar wani abu ne a cikin shari'ar, ko yana ƙarfafar wani abu ne a cikin abin da manzon Allah ya zo mana da shi, to lallai shar'u man qablana lazimun alaina ma lam ya'ti dalilun yansukhuhu. To shari'an wanda suke kafin mu tana lazimtar mu in dai ba a samu dalilin da ya shafe ta ba. To amma da zaran an samu abin da ya ci karo da shari'ar mu, sai kuma aka samu tabbatuwarsa a wajen annabawan baya, to wannan baya lazimtar mu, yana lazimtar waɗanda suka halarci wancan lokacin ne. Dan kar mu ɗauki wannan a matsayin cewa dalili ne na ƙin zuwa yaƙi. A'a, mu a shari'ar mu akwai dalilan da suke hana zuwa yaƙi, wanda akwai waɗanda Allah ya yi wa uzuri ba za su je yaƙi ba: ƙananan yara, mata, marasa lafiya, guragu da makafi da sauran marasa lafiya. Fagaza, wannan annabi sai ya zama yayi yaƙi. Fadana min alƙaryati salatal asr, sai ya zama ya yi kusa da alƙarya lokacin sallar la'asar, aw qariban min zalika, ko kusa da haka. Wato ya dawo daga wajen wannan yaƙi lokacin sallar la'asar ko dai kusa da haka, kuma ga rana tana neman faɗuwa. Da mun sani a tsarin shari'o'in al'ummun da suke gaba gare mu shine akwai yin ibada da safe, akwai yin ibada da kuma lokacin mareci. Don haka da aka zo wannan gaba, sai ya zama ga ibadarsu ta lokacin marece lokaci yayi, kamar yadda muka sani Annabi Sulaiman da ya zama lokaci yayi ko yana ta kallon dawakai har rana ta faɗi, wannan ya sanya cikin damuwa, wanda bai yi sallah ba hatta tawarat bil hijab rudduha alayya faqafika masan bisuqi wal a'naq, wanda ya sassare wuyansu. Shi ma wannan annabin ya zama rana tana neman faɗuwa. Fa qala lishamsi, sai annabin ya ce wa rana, innaki ma'amura wa ana ma'amurun. Ke fa rana a bisa umarni kike gudana, ni ma kuma kan umarni nake gudana. Allahumma ihbisha alaina, ya Allah ka tsare wannan rana gare mu. Fa hubisat, sai aka tsare ta, hatta fataha Allahu alaihi, har sai da Allah ya bashi nasara a wannan yaƙin. To ba zan wuce nan gabar ba, zan yi ta'aliki. Mun sani saboda muna karni na 21, wanda ya san kimiyya in ya ji wannan maganar cewa annabi ya ce a tsare rana, sai aka tsare ta, To zai fara tunani, duk da ababun mu'jiza ne, shi kuma abin da ya zo a babun mu'jiza imani yana sallama masa. To amma kuma ko a kimiyyance wannan ba zai zama abin da ba zai yi ba. Shi dai Alƙur'ani ya riga ya tabbatar da kimiyyar gudanar rana da wata cikin falaki da yadda suke gudana. Lashamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Da rana da wata da duk taurarin da ka gani, Allah ta'ala ya ce kamar linkaya ne suke, sibaha ne suke, linkaya suke a cikin falaki. Wanda wannan kimiyyar sai daga baya bayan nan ne aka iya ganewa me ake nufi da linkayar taurari a cikin universe, wato a kaukab, a galaxy ɗin da suke, me ake nufi da haka. Mun sani duniyar mu ke kewaye rana, wannan manazarta Alƙur'ani sun tabbatar da wannan kimiyyar. A dukkan su ga baki ɗaya, da rana da wata da dukkan taurarin da suke duniya, duk haukan masanin kimiyya ya san cewa waɗannan abubuwan lalle suna da wani mudabbiri, sai dai bai da hankali. Saboda in ba mudabbiri, in ba mai juya al'amarinsu, in ba mai kula da su, to da wannan kaunin ba za ta yi kwana ɗaya ba, ai ba za ta yi minti ɗaya ba ma. Ana kwatanta gudun duniya a kewayawar da take, saboda duniya tana kewayawa haka, kaddara wannan kyamarar da take gabana rana ce, to duniya tana kewayawa haka. In ta kewayo daga farkonta zuwa ƙarshenta, in ta kewayo daga farkonta zuwa ƙarshenta, to za ta matsa daga nan ta ɗan matso haka. Kewayawa da take yi daga farko zuwa ƙarshe sai ta juya sau 365 tukunna take iya kewaya rana sau ɗaya. Duniyarmu sai ta kewaya sau 365 tukunna take kewaya rana sau ɗaya, shine shekara ɗaya. Wannan kewayawar da take yi, ta kewayo daga farko zuwa ƙarshe, shine rana ɗaya, awa 24. Idan ta kewayo tana fuskantar inda rana take, tana fuskantar inda rana take, in yankin ku yana fuskantar rana, to shine sai ka ji an ce ku yanzu yankin garin ku rana ne. An fahimta? Shine zaka ji kana waya da mutum a China ko a America na cewa mu fa yanzu dare ne. Abin nufi su suna ɗaya ɓangaren, da kai da su duk akan duniya kuke. Su suna wancan ɓangaren, don haka wancan ɓangaren da suke sai ya zama dare ne. Ku kuna wannan ɓangaren sai ya zama rana ne. Har ma a yanayin gotawar tata, akwai lokacin da take karkacewa ita duniyar, shine sai ka ga wasu yankunan haske yana fuskantar su, wato duk yadda za a juya ba zai zama sun kauce wa ita rana ɗin ba. Shine garuruwan da suke yin kamar wata 2 a cikin yanayin rana babu dare. Akwai garuruwan da suke a yankunan America da Denmark da Cyprus, wanda garuruwa ne da suna zama a cikin yanayin rana babu dare na tsawon lokaci. Wanda wannan iko ne na Allah, Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma akwai waɗanda ina nan dai a Latin America ɗin, idan duniya ta yi wani juyi, su kuma duk juyin da za a yi ba za su ga hasken rana ba, da haka suna ɗaukan wani wata kamar 2 haka a cikin yanayi na duhun dare. To duk wannan gaba ɗaya tadbiri ne na Allah Maɗaukakin sarki. Allah shine ya inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi, musakhkharatin bi amrihi, ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Allah shi ke da halitta, shi ke juyawa. Don haka idan annabi yana kan kaukabin duniya sai ya ga gashi nan ana nema za a wuce, to ubangijin da yake juya al'amarin nan shi aka roƙa, sai ya ce wa ya Allah, ya Ubangiji, ina roƙonka a dakatar A dakatar da ranar nan. Wato abin nufi, idan duniya tana kewaya rana, to a tsaida ta cak, sauran taurarin da suke bayanta don kasu zo su ci karo da ita, kamar wata da sauran taurarin da suke cikin cosmos nata, wanda suke cikin wannan galaxy ɗin na solar system, dukansu a dakatar da su, a tsaida su cak har sai na gama uzuri na. Idan na kammala uzuri na, to kuma sai a sake su su gaba da gudana. Ko wannan shine abin da shi wannan annabin yayi na dakatarwa. Shi ku sayyidina Rasulullahi, shi ba cewa yayi a dakatar da su ba, a'a, shi ranar ce ma ta faɗi, shi a'a, sai dai a yi rubas a dawo da ita. Waruddat lahu shamsun bu'aida ghurubiha, an dawo masa da ranar ne bayan ta faɗi. Tana faɗuwa ya ce to ai ba mu yi sallah ba, a dawo da ita sai mun yi sallah. Shine aka yi rubas, komai aka bai tariyar baya. Wato an dawo ɗazu kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an dawo ɗazu kenan. Wato in akwai wanda aka tsara masa zai rasu bayan magariba, to yanzu an ƙara masa wasu 'yan mintuna, saboda yanzu an dawo ɗazu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine riƙewa rana. Abinda yasa na ɗan yi ta'aliki kaɗan, saboda zamanin kimiyya muke ciki. Kana tafiya haka wa sai ka ji wani ya fara ce kutu ta yaya, bayan mun riga mun sani duniya, yanzu wani zai fara lissafi, duniya tana gudu akan tsari kaza da kaza, wata yana gudu, to ai idan duniya ta tsaya, rana ta tsaya a cikin sakan kaza, ga abu da kaza da dukkan maganar da muke muna magana ne a cikin alalahul khalqu wal amr. Wanda ya halitta ne aka ce ya tsaya da komi cak, kuma ya tsaya din. Fajama al-ganaim, wannan annabi sai ya tara ganima. Faja'at yani nar, sai gashi wuta ta zo, lita'kulaha, domin ta cinye, saboda su an al'ummar baya ana samun ganima za a tara ta wuri ɗaya gaba ɗaya. In aka yi yaƙi ana samun ganima za a tara ta, ana tara ta, Allah zai aiko wuta, sai wutan nan ta ƙone duk abin da aka samu na ganima, sai a koma gida. To sai aka tara ganima, ana jiran wuta ta zo, wuta tana zuwa sai bata cinye ba. Ana ganin wuta bata ci ba, falam tab'amha, bata cinye wannan ganima da aka tara ba. Faqala, sai wannan annabi ya ce, inna fikum gululan, lalle a cikin ku akwai wanda yayi ha'inci, wani yayi rashin gaskiya, wani ya ɗau abin da ba a bashi ba. Falyubayi'ni min kulli qabilatin rajulin, da haka kowace kabila ta turo min da mutum ɗaya ya zo ya gaisa da ni. Fallazi qad yadu rajulin biyadihi, dama ka'ida shine idan kowace kabila ta ba da wakilci, hannun wakilin kabilar da ya makale a hannun wannan annabi, to shikenan a cikin su ne aka yi wannan ha'inci. Sai ku ga hannun jagoran wata kabila ya makale jikin hannun wannan annabi. Faƙala, sai ya ce, fikumul gulul, ya ce to a cikin kabilar ku ne aka yi wannan ha'inci. Faltubaye ne qabilatuk, da haka yanzu ina so kabilar ka gaba ɗaya ta zo ta gaisa da ni. Falazi qad yadu rajulaini aw thalathatin biyadihi, cikin kabilarsa ana ta zuwa ana gaisa da shi, sai ga wasu mutum uku, dukansu hannunsu ya makale da hannun wannan annabi. Ana ganin haka, faqala fikumul ghulul, sai ce to ko ukun nan ku ne kuka aikata wannan ha'incin na ɗaukewa. Ja'u bi ra'si, sai gashi sun zo da wani kai, misli ra'si baqaratin, kwatankwacin kan saniya, min azab, na zinare. Fa wadaha, sai shi wannan annabi ya zo ya sanya wannan kan zinare da girmansa ya kai girman kan saniya, sai ya jefa shi a cikin wannan wuta. Faja'atin naru fa akalata, sai ga wuta ta zo ta cinye duk abin da aka tara. Falam tahillal ganaimu li ahadin qablana, zan Allah ya ce kafin mu ba a halarta wa kowa cikin al'umman baya cin ganima ba. Summa ahallallahu lana al-ghanaima, sai Allah madaukakin sarki ya halatta mana ganima. Ma ra'a bafana wa ajzana fa ahalla lana, da Allah madaukakin sarki ya ga Rauninmu da gajiyawarmu sai Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mana ita. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne ya rawaito. Wal kalifat, abinda ake nufi da kalifat, bi fatihil ka'i, idan aka yi wa kha'un fataha al-mu'jama mai ɗigo ɗaya, wa kasril lami, idan aka yi wa lamun kasra, khalifat, jam'u kalifatin, shine jam'i na kalifa, wa hiya naqatul hamil, ita ce taguwa mai ciki. Wannan hadisi mafi girman abin da yake ciki na sako shine rashin gaskiya da yadda yake jawo wa mutum musiba. Rashin gaskiya na ɗaukan abin da ba a baka ba, rashin gaskiya na ha'inci a cikin amana. Dukkanmu na san mun san hadisin Mid'am, ɗaya daga cikin kadiman manzan Allah, wanda ya je yaƙin Khaibar tare da ma'aiki. An ba manzan Allah kyautarsa, kyautar shi Mid'am a matsayin kadiminsa da zai dinga masa hidima. Sai ya zo yaƙin Khaibar tare da ma'aiki. Bayan an kammala yaƙi, an yi nasara, an fito za a tafi, sai kawai ga wani ya harbo wata kibiya yana nufin ya samu ma'aiki. Sai wannan kibiya ta samu wannan kadimi na ma'aiki, tana samunsa sai ya faɗi. Sahabbai suka yi kansa suna taya shi murnar samun irin wannan shahada da ya yi, jininsa ya zama kariya ga jinin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka yi ta taya shi murna. Sai suka ga manzon Allah bai kula ba. Suka ce, ya Rasulullahi, kadiminka mai ma hidima ya rako ka yaƙi, ya yi shahada a bayanka, amma baka ce komai ba. Sai ce, ai da aka shiga cikin Kaibara, bayan an tara ganima, akwai wata 'yar falmara, 'yar ƙaramar riga da ya ɗauke ya ɓoye ta, ba a raba an bashi ba, ya ɓoye ta zai yi amfani da ita. Shi ne ce, inna shamlatan lati akhadhaha bi Kaibara la tashta'ilu alaihi nara. Gashi ne ina kallo, gashi dai yayi shahada a nan, amma wannan rigar da ya ɗauka ta mara sanadi, gashi can ana ƙona shi a gidan wuta. Naira nawa ce in ka lissafa kuɗinta? Mutum ya baka amana a shago, ka ci kayansa. An baka amana a ofis, ka ci abin da ba a baka ba. An baka amana da dukiyar al'umma, ka cinye. Wannan fakar ka manta, sahabin manzan Allah ne. Ya zo yana yi wa Annabi hidima, ya rako shi yaƙi, ya yi shahada a bayan manzan Allah, yana musulmi mumini, kuma ya zama rasuwarsa ma karewa janabin manzan Allah, karewa jikin manzan Allah. Kibiyar da bata samu Annabi ba ta same shi, amma a ƙarshe dalilin ɗaukan ‘yar ƙaramar riga, manzan Allah ya ce gashi nan wannan rigar ta kai shi wuta. Ina ga kai da ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba tabi'i tabi'ina ba, ba tubba'u tabi'i tabi'ina ba, kai ba in ma za a yi lissafi da tata ɗin, to an sai an yi tataɓurza kafin a kai ga faɗan matsayinka, saboda tsayin shekaru tsakaninka da wancan alƙurunul ula ɗin. To amma sai kuma aka zo aka same ka da irin wannan ha'incin, da kake tsammani? Dan uwa, mu yi ƙoƙari mu zama masu gaskiya cikin mu'amala da abokan hulɗar customers ɗinmu ne, a'a, abokan hulɗar mu ne, ta hanyar mutanen da za su zo su ɗauke mu da amana, su ajiye mu a wajen dukiyarsu, su amince mana mu ɗauki wani abu daga cikin dukiyarsu. Wannan fa shine gululin da ake magana. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Duk wanda aka bawa amanar wani abu yayi ha'inci a cikin sa, yadda yayi wannan ha'incin haka zai zo da wannan abu ranar alkiyama, wanda za a mar sakandami da wannan abu ranar alkiyama, ya zama kamar kumurcin maciji, ya zo ya rako shi gaban Allah Maɗaukakin sarki, gashi ga kayan da ya sata. In za a yi wa wani alfarma, to da an yi wa wannan sahabu. Ƙare wata mutuwar shahada yayi, ƙare wata shahada yayi. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ko wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya walakin la tash'urun. A wata ayar, inda rabbihim yurzaqun.
Amma tare da haka shi wannan sai aka ce gashi can a wuta saboda ya yi ha'inci. Da haka ‘yan uwa, lallai mu kiyaye amanar da aka ɗora mana. Babu wata ganima na ka je ka ofis ka ɗebi dukiyar al'umma, ba wata ganima na mutum ya baka kula da amanarsa a shago ka ci masa dukiya, ba wata ganima cikin wannan. Abinda ka ɗiba na ha'inci za ka zo da shi ranar alkiyama. Allah ya kiyashe mu. Wannan ta sa akwai wata amana guda ɗaya wanda take da alaƙa da wannan nasu, ita ce amana tsakanin ɗan kasuwa da abokin kasuwarsa. Wannan ita ce amanar ɗaukan abin da ka tabbatar da cewa in ka ba shi ka faɗi iya gaskiyarka. Za ka saida wa mutum wani abu, to ka faɗi iya gaskiyarka cikin wannan abu. Mafi yawa daga masu son tara kuɗi da gaggawa cikin 'yan kasuwa suna tsammanin da dabaru da ha'inci ake samun ɗaukaka da gaggawa. Sai ka ga cewa mutum ya zo zai sai kayanka, zuciyarsa ɗaya, abokin hulɗarka ne, amma kuma kana ɓoye masa, kana ɓoye masa, kana dannewa abin da ya zama nasa ne, na haƙƙinsa ne, sai ya zama kana ɓoye masa gaskiya, sai a saida masa lalataccen abu, ko a rage masa, ko a ba da abin ba a ƙimarsa ba, ko dai wani abu da ya kama da haka. To bayan ya kawo mana ha'incin waɗanda suke ƙarƙashin wasu su yi rashin gaskiya su ɗebi dukiyarsu, sai kuma ya kawo ha'incin shi ɗan kasuwar akan kansa, ya zama ba shi da gaskiya a cikin mu'amala da abokan kasuwarsa. Shine hadisi na shida da aka kawo daga Abi Khalid Hakim ibn Hizam, Allah ya ƙara masa yadda, da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce albayyanu bil khiyar, wato masu cinikayya guda biyu suna da zaɓi, suna da zaɓi malam ya tafarraka, matuƙar ba su rabu ba. Kana da zaɓin siya ko rashin siya, kana da zaɓin yadda ko rashin yadda. Agreement ɗin da kuka ƙulla kasuwanci da shi kafin ku rabu, a nan da ake ƙulla kowane irin yarjejeniya ta kasuwanci. Ma'aikin Allah ya ce masu ƙulla kasuwanci suna da wannan zaɓin tsakanin mai saya da mai siyarwa. Fa in sadaqa, in kowa yayi gaskiya, shi mai siya yayi gaskiya, shi mai siyarwa yayi gaskiya, wa bayyana, kowa ya fito ya bayyana abin da yake na gaskiya ne. Kar ka ɗauko kuɗi fake ka ba wa mutum ka siyi kayansa ka ha'ince shi. Kar ka ɗauko wani abu wanda ka san idan ka bashi, misali ku yi musaya da shi, ka saida mun abu kaza, zan baka gidana da yake unguwa kaza, an fahimce ni? Kuma ya san cewa wannan gidan labari ya zo za a yi rusau nan da wani wata, sai kawai ya ƙulla cinikayya da wannan gidan, aka zo aka bashi abin da aka bashi, aka yi sayanin. Bayan wata ɗaya shi wannan ɗan kasuwar an bashi, kawai sai ta bayyana cewa gidan gashi na rushe shi za a yi. Wato ina nufin cewa ha'incin ba wai shi na mai siyarwa ne shi kaɗai ba, shi kansa mai siya yana yin ha'inci, yana ha'inci cikin abin da zai bayar, yana ha'inci a cikin mu'amalar. Wato la'alla a lissafa adadi ya zama ya zarce adadin, kuma ya tabbatar da cewa an zarce adadin, shi ɗan kasuwar bai sani ba, amma shi ya lissafa zai saida mar abu guda 10, ya ba shi guda 15. Ba zai ce mar guda 15 ba ne, saboda shi yana ganin cewa ya riga ya ci bulus, ya samu riba, tunda ba a sani ba. Ma'aikin Allah ya ce mai siyan ya bayyana gaskiya, mai siyarwa ya bayyana gaskiya. Idan sun yi gaskiya, kowa ya fito da lissafi a fili, an gane, burika lahuma fi bai'ihima, za a sanya musu albarka a cikin kasuwarsu, za a sanya musu albarka, kuɗin zai yi albarka, kuɗin zai yi albarka. Wa in kazaba, amma idan mutum ya zama ya yi ƙarya, wa katama, suka ɓoye gaskiyar abin da yake cikin mu'amalarsu ta kasuwanci, muhiqat barakatu bai'ihima, za a shafe albarkar da take cikin kasuwarsu. Shafewa albarkar nan ta hanyoyi da yawa. Za ka iya karɓan kayan mota ce misali, za ka saida wa mutum kayan ha'inci a cikin saya da siyarwa. Misali nake, ka saida masa kuɗin, sai ya zama kai bai amfane ka ba, kai kaddar ma Allah ya tara ma kuɗin, sai ya tara ma dukiyar da komi, amma a ƙarshe Ubangiji Allah ya zo ya jarrabe ka da jarrabawar da ga kuɗin a gabanka amma ba za ka taɓa jin daɗinsa ba. Ga kuɗin amma ba za ka ji daɗinsa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake na ɗabewa albarka.
Albarka ta dukiya, Allah ya bawa mutum kuɗin, idan ya tashi zai iya jarrabarsa da dukkan matansa gaba ɗaya, sai ya zama duk matan mutanen banza ne. Zai iya jarrabarsa a cikin ‘'ya'yansa waɗanda ya fi so, sai Allah ya jarrabe shi da su, ya jarrabe su da jinya, ya jarrabe su da kangarewa, tunda an ciyar da su da haram ne. Wa guziya bil haram ko fa anna yusajabu lahu. Haka Allah yana da tanaji kala kala, ko shi akan kansa mai abun Allah ya jefa masa jinya. Kai fa wannan sai ana son sa, in ba a son sa haka za a bar shi a cikin dukiyar, ga dukiyar amma kullum kuma yana cikin tashin hankali, sai a ɗebe albarka a cikin wannan dukiyar. Da haka mu zama masu gaskiya. Ɗan ƙanƙanin abin da ka riƙe da shi na gaskiya, ko mai ƙanƙantarsa, sai Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin wannan albarkar. Wannan albarkar ba wai iya kai kaɗai ba, sai ta bi ‘'ya'yanka, sai ta bi jikokinka. Yanzu yaran da babansu ya ɓoye musu dukiya a ƙarƙashin katanga, wanda Annabi Musa da Khadiru suka zo suka gyara katangar, ai ba baban nasu ne waliyin ba, ba kakansu ne waliyin ba, baban kakansu ne waliyin. Mutumin kirki mai gaskiya, sai ya zama da dukiyarsa, da dukiyar ‘'ya'yansa, da dukiyar jikokinsa, da dukiyar ‘'ya'yan jikokinsa ma Allah yana gadinta. Mu zama masu gaskiya a cikin dukkan al'amuranmu na rayuwa, Allah zai taimake mu. In ka tsaya akan gaskiyarka, to Allah zai taimake ka. Wanda ya tsaya akan gaskiya, ya tsaya ga Allah, Allah zai tsaya masa. Wannan magana ce mashhura ta sufaye ko? Wanda ya tsaya ga Allah, Allah zai tsaya masa. Wanda ya bar duban Allah, irin abin da kake duba, sai Allah ya barka da wannan abin. Wannan magana ce mai tsadar gaske. A wajen sufaye idan suka ce sai Allah ya barka da wannan abun, to ba Ubangiji a ciki. Menene ma'anan ba Ubangiji? Ba taimakon Allah cikin komi. To in aka ce ko ba taimakon Allah, masifu ta ko ina za su dinga afkowa cikin wannan abun. Allah ya kiyashe mu. Wannan shine hadisi na shida kuma na ƙarshe a cikin wannan babi mai albarka. Za mu shiga babul muraqaba. Duk da na san cewa ban san menene shawara ba, mu haƙura da babul muraqaba, kar mu shiga. In mun shiga ba za mu kammala ba. In kuma ana ga mu shiga mu taɓa hadisi ɗaya biyu. Ba Bashir ya ce in aka dawo sai a ƙara maimaitawa. Saura minti? Eh, saura minti 2 a kiran sallah. To hadisin da yake gabana ba zai fassaru a minti 10 ba. Hadisin Sayyidina Umar ne, saboda hadisi ne da zai mana zan na eh a zan yi wani matashiya ne akan shi hadisi. Hadisi ne da ya zama ya dunkule addini ga baki ɗayansa. Ya yi magana akan maqamul Islam, maqamul iman, maqamul ihsan, wanda waɗannan su ne maqamatud dini salasa, maƙamai na addini guda uku. Idan mutum ya ce wane ba musulmi ba ne, menene dalilin ka na cewa ba musulmi ba ne? Shi dai musulmi, manzon Allah ya riga ya faɗi definition ɗinsa. Wane ne musulmi? Ya faɗa a cikin wannan hadisi. Wane ne mumini? Ya faɗa a cikin wannan hadisi. Wane ne muhsini? Ya faɗa a cikin wannan hadisi. Hadisin dai kaga in ka ɗaga yaro ɗan ƙarami ko a islamiyya ne, aji ɗaya biyu, zai karanta maka. An umara aidan ko baina ma nahnu julusun inda nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To haka azzuwa shi hadisin kowa ya san shi. To amma kuma fiqhun da yake cikin hadisi, anan ne mas'ala take. Ba in kana so ka gane ya mutane suke fahimtar hadisin, ka ce ya mutum ya fahimci ma'anar an ta'budu Allah ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Dan adam ya ginu ne akan abu guda uku: jiki, zuciya, ruhi. Duk abin da yake cikin al-Islam aikin jiki ne. Jiki shine yake harshe ke furta kalmar shahada, an ta shahada Allah ilaha illallah. Jiki gaba ɗaya shi ke yin sallah, hannu da kafa da goshi. Ciki shi ke yin azumi.
Hannu ke ba da zakka, kafa ke yin aikin hajji. To kaga abin da yake cikin maqamul Islam gaba ɗaya jiki ne yake yi. Shi yasa suke ce masa amalu zahir, wato aiki na bayyane. Akwai kuma wani aikin daban, shi kuma ba aikin jiki ba ne, aikin zuciya ne. Shine al-imanu, an tu'mina billahi. Shi yasa suke cewa wannan fagen aqida ake cewa ilimin ilmul aqida, domin ilimi ne na abin da mutum ya kulle a cikin zuciyarsa. Ba ka da ikon cewa ƙarya yake, saboda halla shaqaqta qalbahu, ka tsaga zuciyarsa ka gani ne. To sai ɓangare na uku na ɗan adam shine ruhi. Shi kuma ihsani ana samun sa ne da ruhi. Da haka hadisin ya dunkule ɗan adam ne gabaki ɗayansa. Laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun ko fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Kaga ya ce summa taqaw wa amanu summa taqaw wa amanu wa amilus salihati summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. To dan haka sai ya zama mustawa ta ƙarshe shine maqamul ihsan. Shi ko maqamul ihsan shine ka bauta Allah kamar kana ganin sa. To ya zaka bauta wa Allah kamar kana ganin sa? Yanzu ka ce kowa a nan a shiga da shi ɗaki yayi jawabin ya zai bauta wa Allah kamar yana ganin sa, kowa amsa da zai bayar daban ce. Wannan ilimin ba ilimin ƙwaƙwalwa ba ne, ilimin zauki ne. Shine ake cewa ilimin ma'arifa, shi ake cewa ilimin tazkiya, shi ake cewa ilimin hali, shi ake cewa a ilimin tasawuf. Duka shine abin da ake nufi da shi, wanda ma'aikin Allah har wannan tarbiyatul azkar din da ake faɗa, zaka ji an ce wai ana imtihani ko za a kira mutum a tambaye shi. Manzon Allah yana yi wa sahabbansa, manzon Allah yana yi wa sahabbansa, kaifa asbata ya Harisa, kaifa asbata ya Mu'az, ya kawayi gari ya Harisa? Yace asbatu mu'minan haqqan, yau na wayi gari ni cikakken mu'mini ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzur ma taqul, li kulli haqqin haqiqa, fa ma haqiqatu imani. Kalli abin da kake faɗa, ba ka ce yau ka wayi gari kai cikakken mumini ne. Sahabin manzon Allah ne fa, amma manzon Allah ya ce ka ce ka wayi gari kai cikakken mumini ne. Ka kula da wannan maganar, wato ba karamar magana ba ce. Aka ce mu'minan haqqan, wato mu'mini da ya kwankwaɗi haƙiƙar imani, haƙiƙar ma'arifa kenan. Sai ce to ai kowane haƙƙi yana da haƙiƙa. To daga nan da suke cewa ilimin ilmul haƙiƙa. Fa ma haqiqatu imani, menene haƙiƙar imanin naka? Duk abin da ka ji ana ilimin haƙiƙa, haƙiƙa daga nan ne. Amma ina ce haƙiƙar, haƙiƙar ta gaske, ba kar na ce ilimin haƙiƙa wani yana ɗauko mai irin ta su ɗan anti da waye da sauransu, irin wannan ƴan sharholiya sunansu, ba ƴan haƙiƙa ba, ko ƴan iskan gari za a ce, amma ba ƴan haƙiƙa ba ne. Da haka manzon Allah ya ce masa menene haƙiƙar imaninka? Sai kalli ma'aiki, sai ce azufat nafsiyar duniya, raina gaba ɗaya ba ta kallon duniyar nan. Ka anni anzuru ila ahlil jannati fil jannati yatazawaruna fiha wa ahlan nari fil nari yata'awuna fiha. Ni fa ji nake kamar ga 'yan aljanna nan a gidan aljanna yanzu haka ina kallon su suna ta ziyartar junansu. Ni fa yanzu ya Rasulullahi, 'yan wuta ga suna ina kallon su a cikin wuta suna ta neman taimako a cikin ta. Ni fa ya Rasulullahi ji nake fa yanzu kamar ga ni ga al'arshin Ubangiji a gabana. Ka fa ka anni anzuru ila arshi rabbi bariza, kamar al'arshin Ubangiji gashi a gabana. Sai manzon Allah ya dafa shi ya ce lalle haka ne, arabta falzam, arabta falzam. Eh, lalle yanzu kan ka san Allah, to ka lazumci wannan abu. Shine daga nan suke cewa ilimin ilmul ma'arifa. Da bai san Allah ba. To ire-iren wannan hadisan suna nan da yawan su. Hadisin Mu'az shi ma irin wannan ne, kaifa asbata ya Mu'az? Yace asbatu mu'minan haqqan. Shi ma sai aka sa shi a cikin wannan. Ai ko hadisin Abdullahi dan Abbasin da mutane suke karanta shi haka, shi ma a tsari na sufaye shine abin da suke ce masa imtihani na suluki. Ya gulam inni uallimuka kalimati ihfazillah ya hafazka, ko zuwa ƙarshen wannan hadisi, shi ma imtihani ne. Hadisin Abu Dawud Na Hanzala shi ma imtihani ne. Ya Hanzala, ba a ganin ka gaban ma'aiki? Ce ai na faƙal Hanzala, na zama munafiki ne. Me yake faruwa? Ce idan muna gabansa sai mu ji mu cikin wani hali, in ba ma gabansa sai kawai mu ji mu mun fita a cikin wannan halin mun koma wani hali. Ce ai wannan munafurci kenan. Kana gaban annabi ka ji ka a cikin wani madaukakin hali, amma kuma idan ka dawo ba gaban manzon Allah kake ba, sai ka ji ka fita a cikin wannan halin ka koma wani halin daban. Ya ce to wannan ni aure na hakikanin imani, hakikanin munafurci kenan. Sai na Abubakar ya ce masa inda wannan ne munafurci, to dukkan mu munafukai ne. Idan ana gabansa abin da ake ji daban da ba a gabansa. Hanzala, mu je gaban ma'aikin Allah mu tambaye shi me ke faruwa. Da aka zo gaban ma'aiki, ma'aiki ya kalle su, ya ji abin da ya faru da Hanzala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ka dawwama cikin wannan halin na gabana, da za ka dawwama, to da sai an wayi gari kana yawo a hanya kana miƙa wa mala'iku hannu kuna gaisawa da su. Ka tashi daga alamul jasadi ka kuma wata alam, alamul ruhi. Abin da ido baya gani zaka gani, sai amma kashafi. Abin da ba a iya kallo zaka iya kallo, zaka samu mushahada. Da sai ku dinga gaisawa da mala'iku akan hanyar ku, ce kai akan shimfiɗar baccin ku, kana bacci sai mala'ika ya miƙo ma hannu ku cafke. Da safa hatkumul mala'ikatu. Da za ku dawwama cikin wannan halin. Sai ce to sai dai ko ku dawwama cikin wannan halin wafi zikiri, ko ku dawwama kuna zikiri. To da haka ilimin da zai ɗanɗana maka wannan halin sai ake cewa ilimin azkaru. An fahimce ni? To dukan zan yi sharhin hadisi na biyu sai na wa'annan ta'alikat. Ba zan zo na wuce an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu, in kana ganin sa shi baya gani, ko ka bauta Allah kamar kana ganin sa, in baya ganin ka kai kana ganin sa, kamar yaya? Kamar ya zaka bauta Allah kamar kana ganin sa? Ka san Allah ne? An fahimce ni? Ai sai ka san shi zaka bauta masa kamar kana ganin sa. To da ya zaka san shi? Da ya zaka san Allah? To anan ne hanyoyi suka faɗaɗa, wanda idan mun zo insha Allahu wajibi ne a tattauna wannan fili. Allah Ubangiji ba mu ilimi mai amfani, Allah ya nuna mana lokacin da albarka. Ni dai daga wannan mumbari ina ce yan uwa shigowar watan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah sa mu shiga lafiya. Ahlul bishar al maulidi zakkarana bil mahtidi asl al usul sayyidi habibana habibina al mubajjali fa ahlan bisharin qad ata bil mukhassasi Muhammad Abdullahi sul mumahhasi hani al Ibrahim la hilaluhu هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله. الله يكيم وتند البركة يبام البركة da take cikin sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.